Dan ya nuna jarantarsa kenan. To abin da ake buƙata, ma'ana ya zanto zuciyarka ta rataye da cewa Allah zai baka, banda shi ba mai baka, kuma gabanka suna aiki tukuru dan neman abun a wurin Allah. To shine tawakkalin da ake buƙata. Rawahu al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban har zuwa ƙarshe. Hadisi ne ingantacce. Al-hadith al-50, hadisi cikon na 50. An Abdullah ibn Yusr qala, an karbo daga Abdullah ibn Yusr yake cewa atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama rajulun a'rabiyyun, wani mutum mazaunin karkara ya zo wurin annabi, fa qala, sai ya ce da shi, ya rasulullah, ya manzan Allah, inna shara'i al-islam qad kafurat, shari'o'in musulunci sun yi yawa, a ce kai kaza, a ce ka bar kaza, a ce kai kaza. Fa babun natamassaku bihi jami'un, faɗa mana ɗan abu da za mu riƙe wanda mun san ko ana ha maza ha mata ba za mu saki ba. Sauran kuma yau mu yi, wata rana idan mun kasa yi to wannan Allah ya ga dai himmar mu, amma dai a faɗi wani abu guda ɗaya da za mu riƙe wanda ba gudu ba ja da baya, sai an yi shi ko ana cikin me. Qala, sai annabi ce, la yazalu lisanuka rataban min zikrillah. In dai kana son abin da zaka riƙe ba wahala kai ta yi, ko da kuɗi, ko mun talaucin ka zaka iya yi, ko mun kuɗin ka zaka iya yi, kana da mukami baka da mukami, kana kwance a gadon asibiti, a gida kake, matuƙar kana da rai zaka iya yi. Yace to ga zikirin Allah, la yazalu lisanuka rataban min zikrillah, kada harshen ka ya bushe wajen ambatan Allah, ya zanto kullum harshen ka jike jijib, ya wuna gudana saboda ambatan Allah. Abin da yake nufi, ka zanto mai ambatan Allah a tsaye, a zaune, Allah zai zikruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. To wannan shine cikon hadisi na 50, wato idan an kara da guda takwas da Ibn Rajab al-Hanbali ya kara kenan. Kuma wannan shine ƙarshen fassarar wannan littafi mai albarka na Arba'una Hadis. Abinda duk muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe kuma, to Allah shi yafe mana, domin dan adam duk yadda ya kai ga son ya ga ya faɗa abu daidai, tunda shi ba masumi ba ne, zai iya yin kuskure. Saboda haka duk abin da muka yi na kuskure, muna fatan Allah ya yafe mana, kuma Allah nuna mana kuskuren mu, idan mun zo darasin a wani lokacin kuma sai mu gyara. Dan haka dan adam yake ajizi ne. Kamar yadda na faɗa, hadisai uku ne aka yi magana a kansu dangane da da'ifancin su. Hadisi na farko, wato inna Allah farada fara'ida, sannan hadisi na biyu, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Na uku ne cikin guda biyan nan, ko dai izhad fi ma inda Allah yuhibbuka nas, waɗansu suka ce da shi, waɗansu suka ce a'a, hadisin ƙarshe da ke ciki a wurin shi Nawawi din na ƙarshe yake cewa law ataitani bi qurabil ardi khataya la, wannan dai hadisin ne ibn adama innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu, waɗansu suka ce wannan shine da'ifi din. Ma'ana dai wannan duk ijtihadat ne na malamai dangane da sahihantarwa ko da'ifantarwa. Kwakwalwa ta tabbatar da wannan guda biyun, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, da kuma inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha na Daraqutni. Na uku ne ko dai izhar fi ma inda Allah bukan nasu, wanda mun ce mun bi ta waɗansu hanyoyi mun gane ingancin sa, ko kuma na ƙarshe, wato law ataitani bi qurabil ard khataya, wannan ba zan iya tuno maganganun malamai ba a kansa. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Addu'o'i ko ayoyin Alkur'ani da ake karantarwa a karantawa mutumin da aljani ya shafa domin aljanin ya fita daga jikinsa, amma sai ya kasance shi wannan mutumin yana karɓar kuɗi wajen yin wannan aiki nashi, kuma yana ƙayyade wani abu wanda ba kowa ne yake iya biya ba dan fitar da aljani din a jikin shi. Wani lokacin koma yakan karɓa adibas ta yadda ko ya cire ko bai cire ba dai ya karɓi wani abu na wani abu kafin ya kammala aikinsa. Me hukuncin wannan? Farko dai ya halatta mutum idan zai maka wani aiki na cire aljini a jikinka ya karanta maka Alkur'ani mai girma ko wani abu, in ya karɓi kuɗi a kan wannan aikin ya halatta a shari'ance a musulunci, domin wani abu ne wanda yake daidai da bayar da magani, domin ruƙuya ce. Kuma wannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi wa wani bawan Allah ruƙuya, suka karanta masa wani abu na Fatiha ce ma aka karanta masa dangane da dafi na maciji ko na kunama da ya same shi, amma kafin ya karanta ya ce ba zai karanta ba sai an za a bashi kaza.
Yace sai aka ba su tunkiya ko dai dabbobi wanda suka zo da su wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin su ci. Suka ce ga abin da muka yi amma mun karɓi lada, shine gashi an ba mu wata dabba mun taho da ita, ko waɗansu dabbobi mun taho da su, kamar yadda ruwaya ta sha bamban. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku je ku yanka, an kun yanka ne ma ku kawo mun karfasa a cikin wannan dabbar. Sai ya kasance Annabi ya tabbatar da su akan haka. To wannan shine kashin bayan hujjar cewa idan mutum zai baka magani ya halatta dan ya karɓi kuɗi, ba laifi yi ba, kuma ya halatta ku yi jinga, ya halatta ya rage ko ya ƙara. Sai dai ba a cewa sharaɗi ne dan na baka magani kuma sai ka, dan shi maganin wannan sababi ne na warakan cuta, amma mai warkar da cuta alal haƙiƙa shine Allah ta'ala. Amma ya shiryar da kai cewa ka nemi magani babu laifi. Wannan ke sa maganin da wani ya sha ya kwana yana gudawa, sai ga wani ya sha ko, saboda jikin ɗan adam yana canjawa daga wani zuwa wani. Ba a sharɗanta samun lafiya, sai dai a sharɗanta cewa magani dai zan yi maka, kuma sharaɗi za ka iya bani kaza don saboda aiki na na bayar da magani, amma waraka a hannun Allah take. Lallai mai magani ya zanto yana da wannan ladabin wajen bayani. Mai maganin gargajiya ne, likita ne wanda yake da asibiti, ya kasance lallai ya zanto yana irin wannan bayanin. Kada zanto irin masu sayar da maganin nan na wanda za a ce duk wanda ya sha bai warke bai zo a bashi kuɗin sa. Waɗannan yan takife ne kawai, ba su san abin da suke ba. Wace maka yan an sha maganin ka sai an warke, har ka sha alwashin waya zuwa karɓi kuɗin? Wannan ta'addanci ne, bai halatta mutum ya zanto mai haka ba. To da haka abin da kawai za a ce ya halatta ga wanda zai karanta maka Alkur'ani don ya cire maka aljani don ya karɓi wani abu, sai dai mutum ya zanto cewa ya rinjayar da babin taimakawa bayan Allah sama da babin shi abin da zai samu, kuma ya zanto cewa ya rarraba mutane tsakanin masu hali da wanda suke ba su da hali. Idan ya kasance ka bayar da wani kaza sai an bayar da kaza, kuma ya zanto wannan abin shine ba mafi rinjaye mutane, mafi rinjaye mutane ba za su iya yi ba, to kaga dole waɗansu za su zanto cikin wahala ba da za su yi. In kai baka bi hanya ta sunna wadda Annabi ya koyar ta tabbata a shari'a wajen cire wannan aljan ba, saboda ka sa musu abu mai tsada, dole su je wajen wani boka a je a yi bori kuma a yi shirka a saba ma Allah. To dan saboda haka irin wannan hali, yan waɗanda abin ya shafa sun zanto talakawa ne, ba su da hali, sai ka karɓi dan abin da yake bai taka kara ya karya ba. In ma kai masa kyauta fi sabilillahi, duk wannan Allah zai sanya albarka cikin al'amuran, kuma ka aiki ne kuma na lada kai, kuma ka ba su katanga mai faɗi ta yadda ba su je sun faɗa cikin shirka ba. In mutane suna da hali, suna da kuɗin da inda wata rashin lafiya ce ta zazzaɓi za a iya ɗaukan wannan mara lafiya a kai shi German, za a kai shi Ingila je a yi treatment ɗinsa, wannan sai ka sa musu kuɗi ko mun yawansa, wannan dan ƙarfin su ne kai musu haka, babu wani laifi a kai. Amma wanda ba su da ƙarfi, to sai mutum ya sauƙaƙa musu daidai aljihunsu. Karɓan kuɗi ya halatta, amma rahama ga bayan Allah waɗanda suke marasa ƙarfi, wannan abun nema ne. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai kuma malaman da suke da ra'ayin lalle lalle nema mata magani akan wannan bawan Allah yake, yadda yake wajibi ne ciyar da ita. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Waɗansu kuma suka ce ciyarwa daban, neman magani daban. Dan ciyarwa dole ne a ci abinci, amma neman magani ko hukuncin sa bai kai wajibi ba, ko kai cuta ta kama ba wajibi ba ne ka nemi magani. Halacci ne, in ka nemi magani halal ne. Inda za ka ki neman magani ka tsaya ka dogara ga Allah har lokacin da ya ga dama ya ɗauke ta, to wannan shi aka fi so ga mai cikakken tauhidi. Har masu irin wannan za a samu mutum 70,000 da za su shiga aljanna kamar yadda Annabi ya faɗa, bi gairi hisabin wala iqab. Ko cewa a ƙirga ayyukansu ba za a yi ba, ku zo ku wuce kawai, saboda me? Ba su taɓa neman magani ba, kuma ba sa yin canfi. In wani abu ya samu su ce dan kaza ya faru shi yasa kaza ya faru, ba sa yin canfi. Idan wani abu ya same su, su ba sa neman magani. La yastarquna wa ala rabbihim yatawakkaluna.
To saboda haka wannan idan mutum na da juriyar wannan, ba zai yi kwarmato ba, ba zai kai kara wajen wani ba cewa kai zazzaɓi ya dame ni, kai abu kaza ya dame ni, cin jiya ciki na ke ciwo. Wannan in ba zai wannan koke-koken ba, zai iya jurewa tsakanin shi da ubangijinsa, wannan shi kenan. Imamu Shafi'i wata rana ya ga wani mutum yana neman taimako, wata matsala ta dame shi ta rayuwa, ya kirawo shi, ya ce kaga wannan idan na hagu, ya ce yau shekara 8 ba na gani da shi, ban taba kai karan wajen kowa ba sai kai da na faɗawa dan kai ma amma maka wa'azi. Bai ji ya nemi magani ba kuma bai faɗa kowa labarin shekara 8. Amma idan ka gan shi haka zaka ce idan yana gani, bayan cuta take cin sa har baya gani. To wannan in kana tawakkalin da zaka yi wannan, in baka da wannan tawakkalin tun da farko ka tafi asibiti, kar ka bata kanka lokaci, ya halatta ka garzaya ka tafi. To sai waɗansu ke cewa tun da neman magani ja'izi ne, ashe kenan ba lalle ba ne ya nema mata magani. To amma waɗansu za su iya cewa ai lalle neman magani a kanka ne ja'izi, amma abin da ya shafi yaronka ko ɗanka lalle ne ka kula da lafiyarsa. To saboda haka dai maganar cewa nema mata magani yana kan haƙƙin da yake kan miji, wannan magana ce mai ƙarfin gaske, wallahu a'lam. Ba kuma wani bincike na likitanci da ya nuna dan matarka tana da ciki in yaro ya sha wannan maman shikenan zai kamu da cuta. Ba wani bincike ta fuskar kiwon lafiya da ya nuna haka. Abinda kawai likitoci ke cewa yadda bincike ya nuna, yayin da mace take shayar da yaro ba juna biyu tare da ita, to wannan nonon a kowane wata da na farko da na biyu da na uku da na huɗu, nonon yana canjuwa, yaron yana ƙara girman jiki, nonon yana canjuwa ta fuskar samar da wani sinadari da yake dacewa da girman jikin yaron. Da zaran ta samu ciki, to wannan sinadarin kuma zai koma ne ana tanadan ma yaron da zai zo ba wannan ba, wanda yaron da zai zo shi kuma yana da rauni, zai zo ƙarami ne, wannan ko ya fara girma. Da haka sinadarin da wannan yaron da ke raye ke buƙata ya fi ƙarfin wanda wancan da zai zo yake buƙata. Shine sai nonon ya canja ta yadda ba zai zame wa yaron abincin da zai kosar da shi ba yadda ake buƙata, amma ba cuta yake sa masa ba. Saboda haka maganar cewa yana sa cuta bata taso ba. Sannan kuma maganar cewa za a zubar da ciki saboda wannan bata taso ba, domin likitocin da kansu suka ce duk yaron da ya kai wata 6 yana shan mama, to ko da an daina bashi daga wannan lokacin, kaddarawa ba ciki ba gare ta, ta daina bashi, zai iya rayuwa da sauran abinci na mutane da kai wata 6. Saboda haka me dalilin da za zo ana tunanin a zubar da ciki ko kar a zubar? Idan mutum yana son ya samu ratar haihuwa tsakanin wannan yaron da wancan, to yayi iyakacin ƙoƙarin sa, yayi amfani da magungunan da za su iya dakatar da haihuwa a samu hutun da ba su hana gaba ɗaya ba, wannan ya halatta. Amma ciki ya zo a zo ana neman fatawar zubar da shi, wannan fa bai halatta ba ko ta halin kaka. Sai in hali ya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to wannan wani abu ne daban. Amma dai wannan siffar da ta zo a cikin tambaya bai halatta ba zubar.
Mai tambaya na gaba yake cewa yana so a masa bayani dangane da abin da ya
Annabi ya yi gori ne wanda ma'anansa gori, amma kuma wa'azi ne a cikinsa. Gorin annabi ba daidai ne da wanda muke yi ba, dan na baka kyautar riga in je yana ba da labari, ani na ba wani kaza, ba ni ne masa kaza ba, ba ni na bashi kujerar Makka fa, nan fa na yi masa kaza, nan na bashi tufafi, nan na sai masa kaza. Wannan ya sha Mamman. Duk wanda ya irin wannan gorin ya rushe ladansa, ladan aikin mutum da yi gaba ɗaya ya rushe. Tun farko in ka san kai mai gori ne, idan mutum ya zo kai masa kyakkyawar kalma, kar ka bashi komai, sai ka samu lada a kai. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatbawha adha wallahu ganiyyun alim. Da ka ba da sadaka ka zo kana mutane gori, gara tun farko kai kyakkyawan magana. Amma ka bayar da sadaka ka yaƙi zuciyarka ba tare da yan gori ba tare da cutarwa ba, wannan shi aka fi so. Duk wanda ka ba wani abu ka bashi dan Allah, me kuma na cewa na yawa wani kaza, na yawa wani kaza? Kai da ka zo duniya baka da komai, kuma Allah ya baka fa. Haka ka zo ko riga baka da ita, ba komai mutum ya zo da shi, sai Allah ya tattara ya baka. To kuma cikin abin da ya baka fa, wanda ka bani ko wanda ka bashi bai kai kashi 1 bisa 1000 ba na abin da ka mallaka. To me na gori a ciki? Ba fa dukiyar ka raba ka bani ba, ba kashi 1 bisa 3 ba, ba kashi 1 bisa 8 ba, kai abin da ka bani bai kai kashi 1 bisa 1000 ba. To me ne yin gori a ciki? Saboda haka ya kamata dan adam ya yi wa kansa gata. Idan kai aiki na alkhairi, Duk yadda wanda kai ma aikin alkhairin nan ya bata maka rai ko ya maka ba daidai ba, iyaki da zuciyarka ka rufe bakinka, kar ka ce komai. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk abin da zaka faɗa wanda ba alkhairi ba kamata ka kame bakinka. Amma duk abin da ka faɗa na munna masa to ka rushe ladanka ne, kuma gobe kiyama baka da komai, abin da ka bashi ya ci banza. Saboda haka ya kamata mutum ya kiyaye. Ba ba ne ba. Wannan na sha faɗa a waɗansu lokuta cewa idan an ce hadisi da'ifi a yau ya sha bamban da in Malik ko Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbali sun ce hadisi da'if, saboda su almutaqaddimuna cikin malaman hadisi suna kasa hadisi gida biyu ne kadai, ko su ce hadisi sahihi ko su ce da'if. To a yanzu ne malaman hadisi na ƙarshe suke kasa hadisi kashi uku: hadisi sahihi da hadisi hasan da hadisi da'if. To kashi ukun nan da ke wurin malaman ƙarshe, malaman da suna mayar da su biyu. Ta wace hanya? Sai su ɗauki hadisul hasan su haɗa shi da hadisul da'if. Yaso da dama za su ɗauki hadisi hasan sai su ce masa da'if. Wannan istilahi ne, salon magana ne, yaransu ne su malaman hadisi na da. To galibi in kan sun ce hadisi da'ifi ya fi ijma'i, hadisi da'ifi ya fi kiyasi ko kaza, abin da suke nufi shine alhadisul hasan, amma ba hadisi da'ifi wanda mu muka san shi ba a yau. Bayan karkasa hadisai zuwa gida uku, kamar da su dai ce wal aksaruna qasamu hadhihi sunan ila da'if ila sahihin wa da'ifin wa hasan, ila sahihin wa da'ifin wa hasan. To saboda haka wannan shine abin da suke nufi. Amma hadisi da'if ba a aiki da shi, ba a yi cikin fadail amal, ba a yi cikin at-targhib wa tarhib. Na'am. Abinci ne bai kamata ya ajiye ba don ya tsada ya sayar, domin abinci ne ana buƙatar sayo domin abinci. Ci gaba. Hadisai ne da'ifai marasa asali, galibin su ma mawdu'ai ne, musamman hadisan da suke magana kan rawani. Sallah raka'a biyu da rawani ta fi raka'a 70 ba tare da rawani ba. Don hadisan ƙarya ne aka faɗa aka jingina su zuwa ga annabi. Da hadisan da suke magana akan riƙe sanda, wai hamla asamin sullatin anbiya'i, duk inda mutum ya nufa da kwagiri a hannu, to hadisai ne marasa inganci aka danganta ma annabi. Dan kana da rawani baka da wani falala akan wanda baya da shi. Ba na manta a waɗansu matasa wani lokaci a nan na sauka daga hudubar masallacin juma'a a nan gurin na fita suka tare ni, ina sandar ka, ina rawaninka. Wato da ƙarfin su fa, me yasa ba na zuwa da sanda, me yasa ba na zuwa da rawani? Nace waye ce muku ana zuwa da sanda ko da rawani din? Da hadisai bai fi suka dogara da su. Hadisin cewa annabi ya riƙe sanda yayi huɗu ba da ita, wannan yayi ne kafin a gina masa mimbari a masallacinsa. Tun da aka gina masa mimbari bai ƙara riƙe sanda yayi huɗu ba da ita ba. Amma za mu mamaki sai ka ga masallacin Ahlus sunna kaga sanda ma. Saboda haka irin wannan hadisai annabi ya yi amfani da su a lokacin da bai riga ya gina mimbari ba. Da aka gina masa mimbari shikenan bai sake hawa mimbari da sanda ba. Sannan ya rinka yin amfani da hadisin sanda a hudubar sallar idi, wani lokacin ya riƙe sanda, wani lokacin ya riƙe baka, baka na harbi. A ina? A hudubar sallar idi. Amma haka kawai a juma'a ya zo da kwari da baka bai wannan ba. Sanda kuma ya riƙe kafin a yi masa mimbari. To wani duk sai ɗauki wani hadisin ya cakuɗa, sai ɗauka a koyaushe kenan a ganka da kwari da baka da sanda sauransu. Ba haka ba ne ba. Na'am. Asali ba zai roƙa ba, sai dai in su sun ga dawa sun yafe shi kenan. Amma asali ba zai roƙa ba, zai biya su diya ne. Kuma wanda ya kisa da kuskure, ba shi kaɗai zai biya diyar ba, shi da akila ɗinsa za su yi tarayya. Waɗansu malaman ma suka ce akila za su ɗauka, shi ba zai biya ba komai. Abinda ko ake nufi da aqilatuhu shine malamai suka yi saɓani. Waɗansu malaman suka ce abinda ake nufi da akila su ne ahlud diwan. To wannan ana magana a lokacin ana yaƙin musulunci, sojoji Na kowace runduna a rubuce suke. To don rajistar da take ɗauke da sunayen wani adadi na sojoji, ɗaya daga cikin wannan mutanen ya yi kisan kai na ganganci, to abokanansa da aka rubuta sunayensu a wannan rajistar su ne za su yi tarayya su biya masa diyya na kisan kuskure. Uba, yayye, kanne, ga sanan dai maza maza, to su ne za su yi taron dangi su biya masa diyya. Su su ji da biyan diyya, shi kuma ya ci gaba da mai kafara. Kafara ɗin nan shine ko ya yantar da baiwa, in bai samu bawa mumuni ba ya yi mai ya azumi. Saboda haka kaga a nan gurin shi ba ma akan su take ba. Waɗansu na shigar da shi su ce shi da akila, waɗansu ce akila kaɗai ce za ta biya. Akila kuma shine ko dai ka ce ahlud diwan wanda sunan su ke rubuce cikin rajista ɗaya a jerin sojoji, wanda ana maganar gwamnatin musulunci, ko kuma a'a danginsa waɗanda suke mazaje, dangin wajen uba, sai su haɗu wato su biya masa. Kuma wannan biya masa ɗin fa ba wai ihsani ba ne, wajibi ne, Allah ne ya wajabta musu su yi haka, dole sai sun yi. Ci gaba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wai
To maganin karfan nan yana da matsala gaskiya. Da ni ban yarda cewa akwai wani magani haka kawai ba tare da wani saddabar wanda za a sha ƙarfe ba zai huda mutum ba. Dole ba zai rasa nasaba da wani sihiri sihiri ba. Shi yasa marigayi Malam Abubakar Gumi yake cewa duk wanda ya zo na wannan yanka kushe gere yana yanka wuka a jikinsa suna kara, ya ce ya zo ya baka dama ka yi bismillah da kyakkyawan niyya ka yanka, sai ka yanka shi. Ka yi bismillah kyakkyawa da kyakkyawan niyya, wallahi sai ka yanka shi. Saboda sihiri ne galibi suke yi. Saboda haka har yanzu ni ban gama gamsuwa ba, ban yarda ba da cewa akwai wani magani kadai ba tare da wani saddabaru ba, ba tare da wani tsafi tsafi ba, wanda kawai za a sha wuka ba za ta yi da mutum ba. Ban yarda ba, wannan tana in ba da fatawa da halaccinsa. Ci gaba. Ya kashe wai kafiri bisa ga kuskure, zai azumi ko zai kafara a kan shi ne? Ayar tana nan cikin suratul nisa, mu biyo ta mu gani. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Wannan idan mutum ya kashe mummuni kenan, zai yantar da baiwa mummuna. Wadiyatun musallamatun ila ahlihi, zai kuma bayar da diya zuwa ga dangin wanda aka kashe din, illa an yasaddaqu, sai dai in sun ce sun yafe. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina. Idan wanda ka kashe ya zanto mummuni ne amma danginsa duk kafirai ne, to menene abin da ke kanka? Yantar da baiwa mummuna, amma ba maganan diyya shi a baiwa kafirai ba. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. Idan wanda aka kashe ya zanto cewa mummuni ne, su kuma danginsa suka zanto kafirai ne, amma kafiran da ake zaman amana da su, wanda ake kira almu'ahaduna ko ahluz zimma, to za a biya diya gare su tunda ana zaman amana da su. An gane ko? Sannan kuma shi mai kisan kai zai yi kafara ta yantar da baiwa mummuna. Shine Allah ce fa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah. Wanda bai samu abin da zai sai yantar da baiwa mummuna ba, to sai azumin wata 2 a jere. Muka yi bayanin sa jiya ko shekaran jiya ko siffar da zaka yi azumin. To wannan kaga duk suna magana akan kisan mummuni ne. Zahirin ayar duk mummuni yake magana. Wa man qatala mu'minan khata'an, dan Allah ya nassanta mu'mini a kashe shi da kuskure, fa tahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila alihi illa an yasaddaqu. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, ay fa in kana al-maqtul al-mu'minu min qaumin aduwwin lakum wa huwa fatahriru, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun wa tahriru raqabatin mu'mina. Amma waɗansu suna fassara ɓangare na ƙarshe na wannan aya, shine wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi, Suka ce wannan wanda aka kashe din a nan ƙarshe ta iya wa ya zama mummuni ne. In mummuni ne to sai ku bayar da diya cikakke zuwa ga danginsa, saboda su kafiran amana ne, duk da kafirai ne amana amana ne. Suka ce idan kuma ba ya zanto ba mummuni ba, ba Yahudi ko ba Nasari, Kirista ko Yahudu ko wani mai bin wani addini daban, to ya za a yi? To shine malamai suka yi maganganu, waɗansu su ce za a bayar da diya kamar yadda ake bayarwa ta musulmi, a wannan magana ce mai rauni. Waɗansu suka ce a'a, za a bayar da nisfu diya ne, kashi ɗaya bisa wato rabin diyyar da ake baiwa musulmi shi za a biya idan kafiri ne aka kashe. Amma fa yayin da ƴan uwansa suka zanto ana zaman amana da su. Waɗansu suka ce kashi 1/3 ne za a bayar na diyyar mummuni. Ba a daidaita tsakanin kafiri da musulmi. An gane ku? To.
Mai tambaya ta gaba yake cewa
A wannan tun in dai kana da muka karanta hadisin, ai ka ji fassarar da muka yi, wadda ba ta bukatan wani ƙarin bayani. Waye waliyin Allah ne? Masoyansa. To waye baya san Allah kuma? Duk wanda yake san Allah fa ya zama wali. Kar ku taba ɗaukar cewa wai sharaɗin walitaka sai mutum na da karama, ko sai mutum ya hau sama ya dawo, ko mutum ya yi kaza. Duk waɗannan labarai ne marasa tushe fa. Abubakar Siddiq bai taɓa tashi sama ba tun da yake, shi ne ku shugaban waliyan Allah gaba ɗaya. A cikin Umar dan Khattab, waye Umar ya taɓa shimfiɗa tabarma ne ta tashi da shi sama ko wani abu? Duk wanda ya shimfiɗa tabarma ta tashi da shi sama, ko kaga ya hau kan ruwa a teku ba tare da jirgin ruwa ya yi tafiya, tsafi ya maka, ba wali ba ne ba. Wallahi tallahi tsafi ya maka. Istidraji ne, Allah ya ƙyale shi kawai da ya ce fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadisi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Ba wani walitaka a wannan. Alamar walitaka ba wai da karama ake gane walitaka ba, da bin Allah da bin manzansa ake gane wali. In mun zama masu bin Allah da manzansa, mun zama waliyai. In wani ya duk wanda ya tsara wani a cikin mu, to ya tsara ɗayan yan walitaka ta fita nan uwansa kan kama kenan. Ba sharadi ba ne sai wali ya samu wata karama da zai zo da wani abu wanda yake khariqul lil ada, ba sharadi ba ne ba wannan. Saboda haka waliyan Allah su ne wanda suke jin tsoron Allah kuma suka yi imani da shi kuma suke kiyaye dokokinsa, maza ne ko mata, duk sun zama waliyan Allah. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd.
Mai tambaya na gaba yake tambayan hukuncin mutum ai wannan kaddara ne, ce kai ba kaddara ba ne, kowa ne ya ja masa ko wani abu makamancin.
Baya mutum ba zai iya ture kaddara ba ta kowace irin hanya. Sai dai abin da aka ce idan abu ya shafi addini, ba ka iya yin aikin sako ka ce Allah ne ya kaddara zan yi wannan aikin sako, wannan bai kamata ba. Wata hasara ta shafe ka a duniya, kai sakaci ta shafe ka, nan ma ba za ka fa hujjar kaddara ba, ka ɗauka cewa lalle akwai sakacinka a ciki. Saboda haka idan aka ce idan kuma ka yi iyakacin ƙoƙarinka wajen ganin abu bai faru ba, amma abu ya faru, to nan gurin sai a ɗauka Ubangiji ya kaddara wannan abu zai faru, lalle zai faru. Shi yasa malamai suke kasa kaddara gida biyu, su ce akwai alqadrul kauni, akwai kuma alqadrul shar'i. Alqadrul kauni tsarin da Allah ya ga dama gudanar da duniya a kansa, na mutuwar wane ko rayuwar wane, wane ya hadari ko wane ya kasance bai hadari ba. Wannan Allah ya tsara duk abin da ke faruwa a gidan duniya tun kafin a halicce mu da shekaru masu yawa. Amma kai dan adam sai aka tsara ma tafarkin da zaka mu'amalanci duniya da shi. In ka ga kura ka gudu, in an ce maka hanya da yan fashi da makami, taka barki ka canja wata hanya. Kar ka bar ɗakin ka wuta na ci ka ce Allah in Allah ya kaddara zai kama zai kama, in Allah ya kaddara ba za a yi gobara ba za a yi ba. Wannan sai aka tsara ma tafarkin duk abin da zai cutar da kai ka gudu. Idan ka gudu abin bai same ka ba, a nan ne zaka hujja da Allah ya kaddara. Amma ka zauna abin ya zo ya same ka, ba za ka hujja da kaddara ba. Ina fata ka fahimci wannan.
Mai tambaya ta gaba yake cewa yana so malam.
Arabci ana nufin mai daraja ko mai kima. Duk wanda aka ce masa sharifi ana nufin mai daraja. To galibi dai mu a yanzu akan ce sharifi ana nufin iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akan ce musu sharifai. Amma shin duk wanda yake yana cikin zurriyar gidan Annabi wuta ba ta cinsa?
Ko shi annabin wuta ba ta cinsa, baya jin zafinta, wannan ba gaskiya ba ne ba. Rana kanta annabi na jin zafinta, ba ma maganan wuta ba.
Na'am.
Rana kanta annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin zafinta. An tafi yaƙi, rana ta rana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wani masauki. Sahabbai suka yi ta bincike sai da suka samu wata itaciya karama can cikin sahara, sai suka je suka ce annabi je zauna a wajen su, kuma duk suka rarrabu suka ƙyale masa inuwar shi kadai. An yi wata tafiya, zafin rana ya tsanani, wani sahabi ya ɗauki wani sanda ko kara ya rataye riga a kai yake wa annabi inuwa da shi saboda rana ta dame shi. Annabi na jin zafin rana, yana jin yunwa, yana jin kishirwa. Duk waɗannan ababai suna iya faruwa, awarid ne waɗanda suke bashariya, za su iya shafansa a matsayinsa na ɗan adam. Zai iya jin zafin wuta da sauransu, amma maganin wuta ba ta taɓa shi, idan ya taɓa ta ba zai ji zafin ta, wannan ba gaskiya ba ne ba. Ko a ce ga wani sharifi dan shi iyalin gidan annabi ne, in ya taɓa wuta ba zai ji zafin ta ba, ba gaskiya ba ne. Har a ce wai su sharifai a lahira wai da ruwan sanyi za a yi musu azaba saboda sun fi ƙarfin wuta ta ci su. Waɗannan labarai ne marasa tushe. Ka iya ganin makeri ya je ya samu wani ganye ya shashafa ya wani saddabaransa, ya zo ya ɗauki ƙarfe jajawar da hannu, ka ce masa ya wanke hannunsa, ya zo ya wanke hannun shi a gaban ka ba tare da komai ba, ka sa shi wuta sai ta kama shi. Akwai ganye da suke samu su yi wani saddabaran su, su shashafa a jikinsu kafin su fito, sai su zo suna wasan wuta da shi, ko su ɗauki ƙarfe ya yi jajajur da wuta da shi, sai ya ga cewa kamar ba su ƙone ba. Duk waɗannan labarai ne. Idan ka wanke, ya wanke hannunsa ya sa a cikin wuta ga gani in bata kama shi ba. Saboda haka babu wani mutum da za a ce shi sharifi ne wuta ba ta cin sa. Dole dai tsafi yawa mutane ko rufa ido.
Mai tambaya ta gaba, in ya mar magana sai ce makomarka daban tawa daban, to ya zai da wannan lamarin?
Ba zai hana ya ci gaba da maimaita masa wa'azi ba daga lokaci zuwa lokaci. Da kamata ya yi ya san duk yadda zai yi zama shine sanadiyyar shiryar mahaifinsa. In kuma ya ga baya ji, kila ba zai rasa waɗansu abokai ba. Kowane mutum a duniya sai kaga akwai linzamin da yake ji. In ko kace kai a duniya ka kai matsayin da baka ji linzamin kowa, ko iyayenka ko abokananka ko wane ne naka, to kuma mutum wannan sai dai kawai a zo a yi masa kuka. Me ya amfanin dan adam da za a ce ba wanda ya sai faɗa masa? Ya zama shirme. Kowane mutum a duniya sai ka samu akwai linzamin da yake ji, ko na abokanansa ko na iyayensa, wani kuma ta kan matarsa ma. Duk wanda aka san in an bi ta kanshi zai ji wa'azi, sai abu ta kanshi ya masa wa'azi, cikin abokanansa ko cikin danginsa ko cikin yan uwansa. Kila shi ya ki karɓa ne daga wajen wannan dan yana ganin ɗansa ne, dan me zai saurari wa'azinsa? Amma in ya bi ta kan waɗansu za a iya karɓa. Kullum idan muka ga barna tana faruwa ga waɗansu yan uwanmu musulmi, ba lallai ba ne zanto ni ne zan gusar da barnas. Ni guri na barna ta kau, amma sai in tsaya in kalla in gani, shin ni ne in na faɗa za a ji magana ta, ko wani ne in ya faɗa maganar shi za ta fi tasiri sama da tawa, ko su wane ne? In na san maganan wane ko su wane za ta fi tasiri, sai in je in faɗa musu su su yi wa'azin dan ɓarnar ta kau. Ne ma ina da wani abu na lada a ciki. Addalu alal khairi ka fa'ilihi. Amma ba zan ce ba dole sai na faɗa ko a karɓa ko a kara karɓa, fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lil-zalimin nara. Ba zan faɗi wannan ba, ba zan kafa hujja da wannan ayar ba haka. Na'am.
Mai tambaya ta gaba yake cewa wasu suna kafa hujja da kan hadisin nan da ya hana ciniki ko cikiya a masallaci. Suna kafa hujja kan cewa wai har sanarwa wani abin da ya shafi harkan jama'a kar a yi.
A sanarwa ai ba cigiya ba ce ba. Sanarwa a masallaci daban, cigiya daban. Domin shi kanshi hadisin idan ka bi shi, ka duba sharhin Subulus Salam, sharhin Bulugul Maram, wato Subulus Salam na Imam San'ani, hadisin da yake magana akan hana cigiya a masallaci, annabi ya hana inshadu dallati fil masjid.
Na'am.
Abinda ake nufi da abdalla, matacciyar dabba, rago, tunkiya, raƙumi, sa, in ya ɓata shine bai halatta ba kai cigiya a masallaci. Nassin hadisi ya nuna wannan. Kuɗi, Takalmi, riga, nassi bai zo a kansu ba. Duk wanda suka shigar da kuɗi ko takalmi ko riga ko hula ko wando, sun yi kiyasi ne akan wancan abin da nassi ya zo a kansa. An da kyau, dan abin da balla ke nufi batacciyar dabba. To idan mun wancan kiyasi sai mu ce to mai cigiyar kuɗi ma kare, mai cigiyar kaza ma kare yayi. Sanarwa kuma daban, ba cigiya ba ce ba. Mutum na labarta musulmi wani abu ne, da haka kaga ba zai shiga cikin abin da aka hana ba. Ba za a yi ba. Haka ai na gama. Wato dole sai na rinjayar da wata magana. Rinjayarwa shine dama yuribuka ila ma la yuribuka. Har yanzu dai la ilaha illa, to ya kuke so? To yanzu misali da aka ce ya zabi mu dora wannan hadisin da ma yuribuka ila ma la yuribuka akan wannan ka'idar. Malamai suka saɓani, cigiyar kuɗi kila za ta shiga cikin abin da Allah ya haramta a masallaci, kai cigiyar kuɗi kila ba za ta shiga ba. To wanne ne, wani ɓangare ne idan ka bi shi za ka yi aiki da hadisin da ma yuribuka ila ma la yuribuka? Shikenan, shi na baka ansa tuntuni. Na baka ansa tuntuni.
Mai tambaya ta gaba da mala yake cewa bayani ya gaba ci mutane a da dai.
Babin ciyarwa na mata daban da babin mu'amalanta na mutanen da ke waje daban. Maganar mu'amalantar mutane akan matsayinsu, wannan muna kawowa ne saboda wato ainihin da damanmu mukan ɗauka cewa idan muka yi tarayya wajen shiga musulunci mu duka, wajen dangantuwa zuwa ga bin sunna mu duka, to wannan yana nufin dukkan mu matsayin mu ɗaya, ba wanda zai ga kimar kowa, ba wanda zai ga darajar kowa, da babba da yaro duk a zama ɗaya. Wannan kuskure ne. Mutumin da yake da farfara a kansa, yake da shekaru a cikin musulunci, baya daidai da wanda baya da wannan furfurar. Mutumin da Ubangiji ya bashi ilimin addini a cikin musulmai baya daidai da sauran ɗaiɗaikun musulmai ta fuskar abin nan. Mutumin da Allah ya bashi arzan izo 40 baya daidai da mai izo 20. Mai izo 20 baya daidai da mai izo 10. Annabi bai taɓa daidaita wannan su zama ɗaya ba. To don me kai zaka daidaita su zama ɗaya? Gawawwakin su ma annabi bai daidaita su zama ɗaya ba. A yaƙin Uhud, kamar yadda na faɗa mana shekaran jiya, yaƙin Uhud aka yi, gawawwaki suka mutu da yawa wajen mutum 70. Aka zo ana maganan banewa, ana tara mutum uku ko huɗu ko biyar a rami ɗaya. Ga shi gawawwaki an haɗa za a sa rami ɗaya, sai annabi ce ku nuna min wa ya fi hardan Qur'ani, sai su ce wane, sai ce ku watso da shi, sai a sa shi can inda alƙibla take, sai ce wa ke bi masa wane, a sa shi, wa ke bi masa wane, a sa shi a bayansa, wa ke bi masa wane, na ƙarshen su wajen har da shi ne na ƙarshe a yamma. Gawawwakin su annabi bai daidaita ba. To saboda haka da yawa su daga cikin matasa su ɗauka ai duk musulunci ake, ai duk ɗaya ake, mutum ba zai ga girman dattijo ba, zai ga girman mai girma ba, zai ga kimar mai kima ba, duk wai an zama ɗaya. Babu wata koyarwa ta musulunci da ta nuna haka. Aisha ta ce umirna an nunazzila an-nasa manazilahum. Idan kafirai suka taho a cikin su akwai shugaba, annabi na girmama shugaban wannan kafiran dan ya ribaci yan uwansa su musulunta. Ka sani kuma abin da ya faru lokacin da aka gama yaƙin Khaibar, aka kamo wato ainihin ribatattun yaki, a ciki akwai yar shugaban Yahudawa gaba ɗaya. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ta shiga ƙarƙashin hannunsa a matsayin baiwa, sai ya yantar da ya aure ta. Me hikimar wannan? Saboda matsayin gidansu. Sauran sabon annabi sai suka ce a'a, yanzu mu da aka raba sauran koyangi na Yahudawa, yanzu mun kama zuriyar yanzu mun kama surukan annabi mu mai da su bayi. Kowa sai yantar da wanda aka bashi. Su kuma yan wancan gidan gaba ɗaya suka ce tunda annabi ya mu'amalance ma irin wannan tsarin, mu ko mun shiga musulunci. Wanda ba musulmi ma annabi haka yake ɗaukan su, in babban su sai ɗauke shi a matsayin babba.
To amma dan me mu kuma samari zai zanto ba ganin kimanta ga mutumin da yake ya ɗara ka shekaru, ga mutumin da yake a matsayinsa ko a cikin al'umma kai da shi kila shugaba ne cikin al'umma, kai ba shugaba ba, sauransu. Wannan matsayin musulmi a wurin Allah subhanahu wataala shi ya san waye ya fita kawa, amma kai dole ka yi aiki na zahiri, wane ya tsara wane falala ta fuska kaza ko ta fuska kaza ko ta shekaru ko ta kaza ko ta kaza. Duk mutumin da ya tsara ka shekaru ya zanto ka kimanta shi ko yaya. Annabi ce laysa minna man lam yarham kabirana wa yuwak man lam yarham sagirana wa yuwakkir kabirana, wanda duk baya girmama manyan mu, baya jin kan na kasa da mu, to baya tare da mu, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ya ce ba dan kai babba ne kai girman kai. Annabi zai wuce yara suna wasan kasa a Madina sai ce assalamu alaikum, suna ta wasan kasa, assalamu alaikum, har sai sun ce wa alaikum assalam, sannan ya wuce. Yara suna wasan kasa. Wannan ba ce ba kai kafafa dan kai babba ne, kai kuma ba ce ba dan kai saurayi ne mai zafin addini kai kuma ka rena na gaba. Dan kawai kana dan gaba dai gaba dai ka rena wanda yake na gaba, wannan ba a yarda da wannan ba. Dole idan aka rushe bautawa da malamai suka rinka sa, wato da ɗalibai suna musu, idan malami zai wuce, idan ɗalibi zai wuce sai ya cire takalmi daga nesa in ya ga malaminsa ya zo durƙusa ya faɗi, duk wannan shari'a ta rushe wannan, amma ba ta rushe ladabi da ya kamata ka yi tsakaninka da shi ba na wanda ya fi ka shekaru ko kuma wato wanda yake karantar da kai. Rashin fahimtar wannan shi ya gurɓata mana al'amura. Sai ka samu babban mutum dattijo mai wanda yake sai ya kamata ya abu kawai sai yara su zo su yi masa zafin kai, to ce wai tun da addini ake zafi ake, sai a tafi haka. Ya kamata a yi haka ba.
A dangane da kurewar lokacin, insha Allah za a takaita tambayoyi a nan. Sai akwai wani ɗan uwa da jiya aka tashi a karatu garin tsallake gwata nan sai ya goce ciki ya faɗi. To ko da yake insha Allah akwai sauƙi, ana neman yan uwa su tashi da addu'a, wadda suka san shi suka kan gidan shi kuma za su iya zuwa su gaishe shi. Dr. Salim yana nan a Longiwa Barak. Assalamu alaikum.
Sannan kuma ai fatawa ta kare mala Abubakar.
Ta karen na aka maka ya kamata.
Kamar fatawa wace fatawa ta kare?
Da kare ɗin nan.
Eh.
An ce bakin kare idan ya wuce ta gaban mutum sallarsa ta lalace, har annabi ya ce shi wannan kare din shaidani ne cikin karnuka.
sallarsa ta yanke.
Kuma an ce gidan da akwai kare mala'iku ba su shiga. To shi ne aka maka Allah halacci wajen riƙe kare a cikin gida din ne ya zauna.
An yi izini mutum ya iya riƙe kare a gidansa. Shari'a ta haramta riƙe kare, amma an yi izini ga mutum biyu: wanda ya riƙe kare domin ya farauta da shi, irin tsarin farautar musulunci, ko wanda ya riƙe kare domin kare ya masa gadi. Wannan an ba su izini, babu haramci a kansu. Kamar yadda an haramta rikar gunki ko sayar da shi, amma wanda ya so yan tsana domin ƴaƴansa yara kanana su yi wasa da shi, wannan babu laifi a kai. Wato al'am la ya ta'aradu ma al-khas, kullun ala mawridihi. Wato am fi mawridihi wal khas fi mawridihi. Akwai lokacin da nake magana ko kwana 2 da suka wuce ko kwana 3, wani jeho tambaya lokacin ana magana akan lam'a, mutumin da yayi sallah da lam'a. Galibin malamai sun tafi cewa mutumin da duk yayi sallah da lam'a, idan ya kammala sallan nan ya ganta da lokacin sallan nan, lalle wajibi ne ya wanki wannan lam'ar ya sake sallah. Wannan fatawar tana nan da yawa. A wannan lokacin dai na dan ƙyale abin sama sama, har yanzu ma dai zan ƙyale shi sama sama din akan dai in ma akwai wani sabon bayani a nan gaba a wani darasin idan Allah ya kai mu nan gaba. Da yawa akwai kafin ka sun sha wahala kuma bata kashe su ba har sai lokacin da ajalin su ya zo sannan suka mutu. Saboda haka sai mutum ya bi ta wata hanyar daban. Amma dai mutum ya karɓi banki da ruwa, wannan bai halatta ba ta kowace hanya. Ba za mu iya cewa ga wata hanya ta larura ba. Amma idan larura ta sa ka kai ajiya banki, wannan akwai larurar da za ta tilasta ka kai. Amma yin mu'amala da shi ta hanyar bashin da yake ɗauke da ruwa, kuma irin ribar da ta fi kowace muni. Ka san riba mafi muni dama ita ce riba wannan ta jahiliya tun ta da, zid wa ta'ajjal wa ta'ajjal, shine cewa duk lokacin da ka karɓa, in lokacin biya yayi baka biya ba, ruwa na karuwa. Duk bayan shuɗe ruwa na adadin kwanaki ko watanni ko shekara, ruwa na karuwa har ya zanto cewa ruwan da ya hau ya fi na adadin mai kuɗin da ka karɓa. Shine Allah ce la ta'kulu riba ad'afan mudha'afa. Ita ce riba mafi muni a cikin duniyar riba, wanda ita mutanen jahiliya suka rinka yi. Shi yasa wani malami marubuci a jami'atu Ummul Qura Wato Profesa Muhammad Kutub yake cewa yanzu wannan karni na 20 wata sabuwar jahiliya ce ta dawo da sunan birnanci wadda ta fi jahiliyar Larabawa muni. Yace domin jahiliyar Larabawa babu wata aya ko hadisi da yake halalarta cewa ki daina abin da kike yi, saboda haka suka ci karensu ba babbaka. Jahiliyar yanzu ko wahayi ya zo, amma ta ci gaba da zama a jahiliyanci, kuma ta ba shi sunan binnanci. Yanzu wannan idan ma ka ce mutane karɓar bashi na dan ruwa a banki ko ga dukkan ma wata cibiya, sawa'un ta gwamnati ko mai zaman kanta, abu ne wanda bai halatta ba, sai mutane sai ganin kamar ka zama dan kawai, kana kawo fatawa ta karni na biyu da ya wuce, kan karni na uku, ana magana a duniyar kwamfuta, kai kana cewa wai ruwa bai bashi da ruwa. Su ne ko suka zama ɗan ƙauye gidadawa, wallahi gidadawa na ƙarshe. Dan duk wanda ya jahilci shari'a shi ne ba gidaje, ba gidaje na ƙarshe a samu mutumin da ya jahilci shari'a yana yin abu da ka haka kawai. Wani mutum abokin adawar addininka, abokin adawar ƙasarka, abokin adawar nahiyarka, abokin adawar har launin fatanka, ba abin da bature yake so a jikinka daga launin fatarka har ƙasarka har garinka har addininka duk baya so, amma ka mai da shi shine alƙiblarka. Akwai jahilcin da ya wuce wannan? Ba jahilci da gidadanci a duniya da ya wuce wannan. Kuma ka ɗauka abin da ya zo da shi ɗin nan shine binnanci, abin da Allah ya zaɓar maka na tafarkin shari'a ka ɗauka shine ƙauyanci. Ya wannan gidadanci ya kare a nan gurin gaba ɗaya. Saboda haka lalle ne mu faɗakar da yan uwanmu musulmi dukkan wata hanya da ya kamata mu bi don gyara duniyar mu bi. Kullum abin da ya kamata mu jaddada mu junan mu, mu tuna ni fa a harkar gyara duniyar mu komai muke, amma a harkar gyara addinin mu ba ma yin komai, sai mu ce komai larura ne, komai larura ba haka muka ɗauka. Amma a harkar duniyar mu ɗauki komai ya zama larura ba, komai sai mun nemo abin da ya dace mu yi wanda muka san zai kawo mana riba. Amma a addinance kuma shikenan kawai sai mu ce ai larura ce, ai larura ce. To larura ɗin nan tana da iyakokinta wanda ba ta wuce nan. Na'am.
Akar wakalla Eh, shi ne to yanzu.
Mala. Wannan hadisin baya nuna halaccin maimaita jam'i. Hadisi mushen kuma har ka ɗauka kai guzuri da shi, amma in ka zo gari ka samu abinci, ya za ka yi da wannan mushen? Ka zubar. Yanzu yau mu larurar mu har mutum ya mutu yana cikin ta, ya haifi yaya su ma su zo su samu larurar da baban sai bari a kai, jikoki duk su zo akan da larura guda ɗaya ake ta tafiya. Haka za ka gane wannan larura. Ba wanda ke tunanin ya za a fita, amma dai kowa ya iya ba da fatawan cewa larura ce, amma bai mai kawo solution cewa ya za a fita daga cikin wannan kanyi. Waɗansu ƙasashen da suka ci gaba sun buɗe bankunan musulunci waɗanda ba su ta'amuli da riba, waɗanda kasuwanci ake yi. In faɗuwa ta zo a sa cewa a wannan watan ba su samu komai ba, wata na gaba ya zo a ce an samu riba, ka samu kaza a cikin abin da ka saka a cikin bankin. Sai mu kasa yin wannan. Ba muna da masana ta fuskar tattalin arzikin kasa ba waɗanda suke musulmi? Ba muna da masu dukiya ba da za su isa jarraba wannan bankunan mana? Yanzu mutumin da yake mallakar miliyan 100 ko yake mallakar miliyan 200, nawa ne a tsakanin Kano da Kaduna da Maiduguri da Sokoto da Katsina da Abuja da ina ne? Nawa ne masu mallakar miliyan 100, miliyan 200? Wannan baka ɗan kenan daga cikin masu kuɗi. Ko miliyan 100 ko miliyan 200, wannan ƙaramin mai kuɗi ne, ɗan kujajarin mai kuɗi ne. To cikin mutumin da yake mallakar miliyan 100, ya kawo miliyan 2 kacal, ya riƙe nawa? 90 da nawa? Da takwas. Miliyan 2 ɗin nan ya kawo, ba wai ta aka yi bayar sadaka ba ko kyauta, a'a, a fara jarraba bankin musulunci da ita. Wancan ma ya kawo biyu, wancan ya kawo biyu, a buɗe miliyan, a samu miliyan 10, miliyan 20, miliyan 40, a fara da noma, a fara da kiwon kaji, ba da rarrafe ba yaro kan tashi. Amma mu dama so muke mutanen mu abin da suke so a lissafa riba da calculator yanzu yanzu nan kuma da mintuna. Ba wanda yake so ya lissafa riba da kwanaki 10 ko wata 3 da ya zo nan gaba. A ina so ki yanzu yanzu nan ya buga calculator ya ga me ya shigo me ya fita, yanzu yanzu nan yana da container kishin gida na shan Coca Cola, ba kira ba ya sanya wahala. Amma ba abu mai arziki, ba abu mai tara arziki a duniya da albarka irin noma.
Noma albarkarsa da yake da ita, kuma ka samu ƙasa mai ƙasar noma irin Najeriya za ka sha wahala kafin ka. Noman rani, noman damana, duk gashi nan ana yi a ko'ina. A sai wani na'urorin a zo a yi, a sayo kayan aikin ta yadda komai ba za a yi hasaransa ba. Idan ma fara ta cinye wannan karan, za a iya yin amfani da shi ta hanyar silin. Idan kuka sayo na'urorin, sai a yi silin da za a ringa rufin kwano da shi. Duk inda aka ci gaba aka yi ba cito wannan na masara, bayan an cashe masara, wannan abin ba sa jefar da shi, da shi suke yin silin, da shi suke yin kwalaye, da shi suke yin meye. Duk ba za a so wannan na'urorin ba. Amma kowa yana ganin wannan hanya ce mai tsawo, ta za a gama? Kuma ita ce hanyar da za ta tabbatar wa ƙasa 'yancinta. Dan kana da rarar kuɗi a ajiye a banki, babu sinadari, babu wato wani, babu wani kadara mai ƙarfi, ba ka iya ciyar da kanka ta fuskar abinci, ka zama matalauci na ƙarshe. Yanzu me karya Rasha? Rasha ta yi makamin kare dangi, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, amma me yasa Amerika ta ga bayanta? Saboda Amerika za ta noma alkamar da za ta ci ta sayar, da kuma wadda za ta ware ta kai inda ake rigingimu a duniya don tabbatar da manufarta ta siyasa ko ta addini. Sauran ta jefa cikin teku ta zubar. Duk ta tara wannan. Rasha kuwa ga makamin nukiliya, ga kumbo an harba ya tafi duniyar wata, amma kuma ana zanga-zanga saboda kuɗin biredi ya karu, ba alkamar da za a ci. Yanzu kumbanta da kwamfuta ta wata tsaya ya tsina na mata. Tsammanin ka Amerika kumbanta ko kwamfuta zai tsina mata wani abu in ba ta da shinkafar da za ta ci, in ba ta da alkamar da za ta ci? Man fetur ɗin nan fa da take saya a wajen Larabawa, yanzu Amerika tana da rami kato a ƙasa da nan da shekara 20 in ta ga dawo ba za ta sayi man fetur ɗin kowa ba don tsabar mugunta, amma da yana tarawa. To duk ga ƙasashen noma a ƙasar mu, ba wanda yake son ya noma, so yake samu kuɗi nan da nan. Ba wanda yake son kiwo, kowa so yake samu kuɗi nan da nan. Kiwon nan albarka ce da shi, kiwon kaji, kiwon shanu, kiwon tumaki, duk za a kashe waɗansu kuɗi ne ba masu yawa ba, ga cewa abin Allah ya sa masa albarka ya haɓaka shi, kuma ya zanto baka da hasara cikin al'amuranka. Amma kowa so yake je ya sata a banki. Shi yasa da aka karkaso ɓangaren banki sai aka ji jiki da yawa, kowane gari sai da aka girgiza, saboda kowa so yake kusa kusa nan da rage me zai samu dandanan ya samu kuɗi. To ya kamata mu yi wa kanmu gata, ya kamata mu yi tunani, mu sani cewa yancinka shine ka noma abin da zaka ci, yancinka shine kana da jari, yancinka shine kana da kadara. Amma baka da kadara, baka da abin da zaka ci, dole ka zama bawa na wata ƙasa ba tare da ka sani ba. Daidai lokacin da Amerika ta karya Rasha, a daidai lokacin kuma Amerika take neman ta tattauna da Japan a cikin kowane al'amari. Da Japan da Rasha suwa suka fi population, yawan mutane? Amma tare da haka, saboda kere-keren Japan da masana'antunta, dole a tattauna da ita a duniya, saboda tana da kaddara, tana da abin da za ta faɗa. Me yasa yanzu duk duniya yanzu ina ya riƙewa Amerika? Abu guda biyu ne rigewa Amerika. Ɗaya, baya da ƙasa, da haka ta rasa yadda za ta yi yaƙe shi, shine musulunci. Na biyu, China tana da ƙasa. A gaban Amerika ba kowa, ta ga bayan kowa, sai musulunci, sai China. To musulunci ko ba ta so ya samu daula mai ƙarfi, da haka ta yi zagon kasan da aka ki tabbatar da zaɓen Algeria shekarun da suka gabata. Take ta hana ƙasashen Larabawa su bayar da dama ga samarinsu su mayar da addini shine tafarkin rayuwarsu. To amma tana cikin haka kuma yanzu kullum duk bayan wata 2, bayan wata 3, adadin musulman Amerika karuwa yake. A rasa ta yaya za a yi ne. Shi musulunci ba kasa ɗaya gare shi ba wanda in ka kona ta zaka ce ka gama da shi. Kamar yadda ka karya Rasha, ka karya gurguzu, ka rusa Yugoslavia, ka karya gurguzu, yanzu kuma aka fuskanci China, kuma an rasa yadda za a yi da ita. Shi musulunci ba wannan gare shi ba, ko ina yana ciki, yana Washington, yana London, yana ina ne, ko ina yana nan. Inda duk ka ce za ka gama da musulmi, to kamar kana yaƙin duniyar ne gaba ɗaya. Saboda haka yaƙi da musulunci kamar yaƙin duniya ne na uku zai zo nan gaba. To shine abin da yake gallabar Amerika. Shi ba ƙasa ɗaya gare shi ba, ta rasa yadda za ta yi ne.
Shi bai tattaru wuri guda ba, lantana ta murkushe shi ta huta. To saboda haka dai a taƙaice gaskiya ya kamata masu arzikin musulmi, masu arzikin mu musulmi ya kasance an yi musuluncin aikace. Yanzu ware yan wannan yan miliyoyin, miliyan 40, miliyan 50, a sa noma, a sa kiwo, a sa abubuwa, a sa waɗansu cibiyoyin koyar da sana'a, a sa safiya fat na mota, ya kasance wannan bankin duk yana da wannan sana'o'in. Wallahi idan aka bi tsarin Allah sai ga Allah ya sanya wa abin albarka sama da kake tsammani. Amma in ka tsaya da dabaran ka sai Allah hana ma kwanciyar hankali. Saci kuɗin ka, saci kuɗin miliyoyin ko ka zo ka ajiye, kuma hankalin ka yaki kwantawa. Ba za ka yi barci ba sai ka sha magani, ba za ka farka ba sai ka sha komai sai da magani. Komai ba ka da kwanciyar hankali. Kai kanka ka ji haushin matarka, ka ji haushin kanka, kuma ka rasa me dalili. Haka kawai ka murtuke fuska, ba ka san kowa ya maka magana. Kuma dole ka biya haraji ta fuskar da baka tsammani. Kuɗin likitanka daban, likitan ƴaƴanka daban, school fees ɗinsu in a gida suke karatu, in a waje daban, kuɗin nefa daban, kuɗin telefon daban, kwamfutar telefon sai ka ware lokacin ta na ansawa daban. Ba halla, ba istighfari, ba salatin annabi, ansa telefon kawai awa 1 ko 1.5 ko awa 2 a shirme. Kai da kanka telefon din za ta dame ka wata rana, ka ɗauke ta ka ajiye, duk wanda ya bugo ji engage. Duk haraji kake biya ba tare da kafar gaba. To sai ka bi Allah sai hankalinka ya kwanta, sai ka bi Allah sai Allah sa albarka cikin al'amarinka da zurriyanka da za su zo bayanka. Allah shi mana gaman katar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum. Din da suka tsara mu duniya shi take bi, harkar kuɗi, harkar shiga su, harkar kashe su. Suka ce banki. Abu na biyu suka ce shine academy, tsarin jami'o'i ya kasance a hannunsu suke. A yau kowace jami'a da ke America ba za ta ɗauki ɗan America ba shi admission ba sai an ɗauki kwata na Yahudawa da ake ba su, ko an ki ko an so. Saboda haka suka yi fice a ɓangaren abin da ya shafi kimiyya, a ɓangaren abin da ya shafi kere-kere, a ɓangaren abin da ya shafi harkar noma, gudanar da kamfanoni, tattalin arzikin ƙasa. Yanzu haka a ƙasar na akwai kamfanoni sama da 90 na Yahudawa a ƙarƙashin ƙasa ba tare da wani ya sani ba, su fito da sunan 'yan ƙasa ba dan kuma ba dan su tatse kowace ƙasa cikin arzikin da ake samu. Abu na uku shine suka ce kafar watsa labarai, sai abin da suke so shi za a faɗa, sai abin da suka tsara. Kafar watsa labarai tana America ko tana Western German ko tana London, sai abin da Yahuda yake so shi za a faɗa. A yau ko mawaki ne ya yi wa Yahudawa waƙa, ya yi musu zambo, suna da daman da za su hana sa kaset ɗinsa ko waƙarsa a cikin kowace kafar watsa labarai. Dole sai in ya yadda zai biyayya ga Yahudi. Shi yasa duk makaɗin nan na America, su Michael Jackson, su dukkan wani shahararren makaɗi, duk wasan da zai yi ya samu kuɗi ko kaset ɗin da zai buga kaset ɗinsa ya yatsa a duniya, a cikin kowane kaset ɗaya Yahudi yana da abin da zai samu a ciki. Haka kawai mutum miliyan 5, musulmi miliyan nawa ne? Abin takaici kenan. Wannan fa faɗin cewa miliyan 5 da a wasu ce su Yahudin su ne suka ba da wannan alƙalin cewa sun kai miliyan 5 yanzu a duniya, amma lissafin yanzu ba haka ba su kai ba. Saboda haka dai abin da nake so in ce mana nan gurin, larura akwai ta ga shari'a cewa larura ta kama ka je ka ajiye kuɗinka a banki. Wannan larura babu yanda za ka yi tunda yanzu babu wannan bankin na musuluncin. Amma shin za mu tsaya mu yi ta rayuwa akan wannan laruran ba tare da ban tunanin samar da bankin musulunci ba? A nan gurin na yi magana take. In muka ba da fatawa kan larura, muka ce ya halatta ka ajiye kuɗinka a banki, sannan muka ce ya halatta wato idan ka ajiye kuɗinka a banki, wato idan an sanya wani abu wanda yake ya danganci na riba, muka ce za ka karɓa, amma bai halatta ka ci ba, bai halatta ka yi sadaka ba, sai dai ka yi aiki da shi kan abin da yake almasalihul amma, gyara magudanar ruwa, gyara titi, cike wani titi, cike wani abin nan, ɗebe wata shara daga gari, ka yi amfani akan haka, don saboda in ka barwa bankin Yahudu ne zai kara ƙarfi. Idan ka ɗauko kuma kai sadaka ba za ka karɓa ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa Tayyiban. Da haka ba za ka ba wani mutum ba ko waɗansu mutane da sunan sadaka, sai dai ka yi aiki wanda amfaninsu zai game jama'a. Wannan shine yafi sauƙi sama da ka barwa bankuna, ko kuma tun asali ka buɗe wato ainihin current account wanda ba za a sa maka wannan interest din ba. Wannan shine yadda ya kamata mutum ya yi idan matsala ta sa ya kai kuɗinsa irin waɗannan wuraren. Amma abin da muke so mu ce, wannan larura ɗin fa, kamar yadda aka ce ad-daruratu tubihul mahzurat, ka'ida ce sananniya, larura tana iya halatta abin da yake ya haramta. Amma akwai wata ka'idar a gefenta da take cewa ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, kowace larura ana jinjina ta ne da iya nauyinta, za a iyakance mata lokacinta. Kar mu rayu gaba ɗaya tun daga farkon rayuwar mu har ƙarshe mu ce a larura za mu rayu. Dole ya kasance mun yi wa kanmu tunani. Masu ilimi na tattalin arzikin ƙasa su haɗu da masu ilimin addini, su haɗu da attajirai masu kishin addinin musulunci don samarwa hanyar da za su fitar da musulmai daga wannan ƙangi. A jarraba a gani tsawon shekara 1 ko 2, a ga wace irin nasara za a iya samu. To amma in ba taɓa jarraba ba a tsaya na ta cewa larura, to wannan kuskure ne. Wallahu a'lam.
Ko da yake mun ce na ƙarshe a wani dan
Ce wani irin kashi? Idan an ce kashi na miya irin wanda ake sayarwa tare da nama, tsoka da kuma kashi din, to kaga wannan hukunci daban. Wani
Wani ilimi ne suka sake samun nauyi.
Da sauƙi, shi yasa nake tambayar ku, saboda kashin da za a je a ɗauko a wurin da ake zubar da shara ɗaya ne daga cikin biyu, in ma ya zanto na mushe ne, in ma ya zanto na halal ne. Idan na halal ne za mu iya sayar da shi, idan kuma na mushe ne fa, to a nan rigimar take. Idan ka je mahauta ka tattaro kashi irin wanda yake na a mayanka, to dama wannan ka riga ka san galibin sa na halal ne. Amma ka je juji da ina ne, kila rago ne mutu aka je aka jefar, kila wani abu ne mutu aka je aka jefar, baka san ma na kowane halitta ba ne ba. To saboda haka a nan gurin da ya ci katsin yake. Sai dai waɗansu malamai suna cewa ko da abu ya zanto a asalin shari'a wannan abin haramun ne shi karan kansa, amma za a iya amfani da shi ta hanyar wani abin da shari'a ta yi izinin wannan amfanin, to ya tahawwalu min haramin ila halal. Sukan buga misali da cewa bai'ul hasharat, sayar da waɗansu ƙwarurruka kamar sauro, kamar ƙudaje, haramun ne, kamar gizo-gizo da kyankyaso, duk haramun ne. Amma sai a samu wani ɗakin bincike da suke bincike kan ƙananan halittu irin wannan, su ce suna son su samu adadin ƙuda 10,000. Ƙuda kawai suke so a tara musu 10,000. Ka je ka sha wahala, ka sai zuma ne ka ajiye, menene dai, ka tara ƙuda 10,000 ka zo ka sayar don su je su yi bincike. Wannan binciken da za su yi don taimaka ma ilimi, bincike ne da shari'a ta yi izini da shi. Ba kuma za a yi binciken ba sai an samu wannan adadi na wannan halitta da muka faɗa. Ita kuma halitta sayar da ita da asali haramun ne, amma yanzu wahalar ta rasu, kuɗin wannan wahalar ne aka baka, ba kuɗin wancan ba. Ina fatan kun fahimta. To idan muka ɗauki wannan sai mu ce tara wannan kashin, idan an tara shi me za a yi da shi? Eh, sai a sarrafa shi a yi mai da shi, a yi abincin dabbobi, a yi chalk, a kuma yi tangaram, a yi benci. Duk waɗannan dangogi ne na halal, ababen da duk shari'a ta yi izini a yi. Inda haɗarin yake da ce za a yi sinadarin wani abinci da shi wanda dan adam zai ci, to za mu iya cewa kashi na mushe ya zama mai haram, tun da mushe najisa ne, in ban da fata da aka yi istisna'inta aka cire ta. Annabi ya ce idza dubigal ihabu faqad tahura. In fata aka je mai ta, ita ta zama mai da haka. Idan kaga an jefar da mushen rago, ka je ka feɗe shi ka ɗauke fatar ka je mai, ya halatta. Duk abin da ka je mai shi ya riga ya zama halal, sai ka yi amfani da fatar. Da annabi sallallahu alaihi ya ga waɗansu sahabbai sun jawo mushen akuya za su tafi, ya ce ala tantafi'u bi ihabiha, Ba za ku amfana ba da fatar ta? Sai suka ce ai mushe ce. Sannan ce kullu ihabin dubiga faqad tahura, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ai duk fata in an je mata ta riga ta mutu. Saboda haka mataccen sa, mataccen rago, mataccen dan akuya, mataccen raƙumi, idan ka fede fatar ka je ta, to ta riga ta zama halal, ya halatta kai amfani da ita. Amma a ɗanyarsa baka je ba shine ba za ka yi amfani da ita ba. Kun fahimta da kyau? To idan haka ne, shi kashi na mushe ya zama mai shi ma najisa. Illa iyaka Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana da wata fatawa daban shi a nan gurin, yace shi kashi ai rayuwa ba ta shiga cikin kashi, tsokar ita ce mushe, amma shi kashin da ke ciki bai zama mushe ba. Yace domin da wannan dabbar tana da rai, in ka tsiri tsokar jikinta da allura za ta ji zafin? A kaga za ta ji zafi. Amma a ce ka kwaye naman jikinta sai ka caki kashinta da allura, za ta ji zafi? Ashe kashin wannan rayuwa ba ta shiga cikinsa, da haka ba mushe ba ne ba. Kun fahimci fikihun da kyau? To saboda haka yana daga cikin mimma la tahulluhul haya, rayuwa ba ta shiga cikinsa. Kaman kaho ne, rayuwa tana shiga cikin kaho, ta yadda yan an saki rago da allura akan kaho ko aka yanke zai ji zafi? To in zai ji zafi rayuwa ta shiga cikin sa, in ba zai ji zafi ba shikenan, mimma la tahulluhul haya. Saboda haka dai in za a yi amfani da wannan kashi ta hanyar wani abu wanda yake shari'a ta yi izini da shi, kamar ababen da kuka lissafa, abin da ya shafi a yi tangaran da shi, ko a yi benci da shi, ko a yi silin da shi, ko a yi chalk na rubutu akan allo da shi, to wannan duk dangogi ne na ababen da shari'a ta yi izini da su, ma'ana ta yi shiru a kai, za a iya amfani da su. Don haka in mutum ya tara irin wannan kashi ya sayar ya halatta. Wallahu a'lam. Ya ce a kwanaki a bare da za a yi daura, wa a maimakon a yi bikin dauran nan a wani masallaci, sai muka je muka kai wani wuri na gwamnati. Saboda haka duk wannan laifuffuka ne wanda yake gani ya kamata yin wazi a kai. Na jin tuhuma ta uku, wallahu alam, na manta, ma'ana dai tuhuma ce daga kausan harshe da yake yi, kuma ya nemi lallai sai na karanta. To saboda haka sai na manta takardar, ban so da ita ba. Amma dai abin da nake so in sanar da dan uwa shine aikin daura ba aiki na bane ba. Malaman da suke karantar da suke tsara dauran nan malamai na ne, sun karantar da ni. Kuma galibi tun da su ba 'yan ƙasa bane ba, baƙi ne su a nan ƙasar, duk inda suka je sai sun nemi haɗin kan gwamnatin wannan ƙasar kafin su zartar da kowane irin abu. Kafin su shigo Maiduguri sai sun yi rubutacciyar takarda zuwa ga gwamnan jiha, zuwa ga shehun Borno, zuwa ga ma'aikatar ilimi. Kamata ya gwamnati ta karɓi bakuncinsu. Sai Alhaji Muhammad Indimi, Allah saka masa da alheri, ya karɓi bakuncinsu don ya karɓi wani aiki na ɓangaren aikin da gwamnati ya kamata ta yi. Saboda haka ba sun zo bane don su yi faɗa da gwamnati, su ce ba ruwansu da ita, su yi daura a masallaci kamar yadda kai takardarka ta nuna kana son a yi. A cikin wannan sai ka ga cewa babu hikima a cikin abin nan su maganin kuma. Aha, a yau sai kuma ya ce a wato yana ganin wai ko da lokaci a cikin karatuna wato wai ina ɗaurewa masu mulki gindi da masu kuɗi, ina ɗaure musu gindi a cikin karatuna. To wannan kawai na faɗa ne don in bar shi da mutane su gaskata ko kuma su abin nan. Allah ya sa ba shi kaɗai yake saurare ba, kila shi a sati baya zuwa sai sau ɗaya. To amma dai masu zuwa yau da gobe su ne za su iya bada shaida akan wannan. Yanzu kuma haka za a tattare ƙasar ɗin da muka yi a Maiduguri daga lokacin da Allah ya sa muka fara zuwa yau ba zai kirgu ba. To sai mu ji a ina ne. Mu dai kawai muna faɗin yadda ya kamata a yi nasiha ne in za a yi ga shugabanni ko ma ga manya ko ma ga wane ne. Amma a karatunmu da dama su kan ba dai mutum zai ce komai ba, ƙasar dai suna nan. Maganar zuhudu kuwa, to da yana nan sai in tambaye shi kalmar zuhudu. Su abin da suke nufi da zuhudu shine malami ya zama kazami, kar ka goge bakinka da makilin, ka sa kaya kamar ka ɗauko su daga cikin tukunya, kar ka goge da dutsen guga, to ka zama na Allah kenan. Wannan sufaye ne suka kawo wannan. Su.
Sufayen ma irin na da su ne suka zo da gudun duniya da ya ginu akan haramta wa kai abin da shari'a bata haramta wa mutum ba. Karka ci abinci mai daɗi, kar ka sha mai daɗi, kar ka yi tufafi mai kyau, kar ka yi kaza kaza. Sai suka kirkiro tarbiyya da halwa da ake shiga a azabtar da ɗalibi, a azabtar da muridi kafin shehi ya yarda da shi. To irin wannan abin shine burbushi burbushin sa kila shine wani gashi ya fahimci suna amma bai gama fahimtarsa ba. Amma in banda abinka yi so na za a kawo maka hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene abin da Annabi ya fi so a rayuwarsa? A cikin dabba me ya fi so? Ka faɗa ko? Kaga wanda suka san hadisi kenan suna tare da shi. Har a cikin hadisin da yake cikin hadisai mafiya tsawo a cikin Bukhari shine hadisin shafa'a. Rago aka kawo aka yanka, Annabi ya ɗauki karfasa guda ya haka yi cizga da bakinsa sai ce ana sayyidu walad adama yawmal qiyamah, ni ne shugaban dukkan yan adam a ranar tashin kiyama. Kun san ko saboda mai sahabbai suka ce mu sani ba. Yace saboda za a tara mutane wuri guda su nemi a yi hisabi, su garzaya wajen Annabi Adam su ce kai ne Ubangiji ya halicce ka da hannayensa, hannayen da ba su kama da na kowa ba, ka zo ka roki Allah ya ce to wanda zai ce ai na wane ne ni da aka hana cin itaciya na ci. Su taho su tafi wajen Annabi Nuhu ya ba da hanzari, su tafi wajen Ibrahim, su tafi wajen Annabi Musa, su tafi wajen Annabi Isa, da ƙarshe su zo wajen Annabi Adam sai ce a Annabi Muhammad sai ce ana laha ana laha. Ya kawo wannan dogon hadisin a lokacin da karfasa a hannunsa a majalisi a cikin masallaci yake karanta musu wannan hadisi. Karfasa rago a hannunsa ya cizga ya ce ana sayi dole da Adam, ya ci gaba da yin wannan magana. Hadisin yana cikin Bukhari. Ka karanta tarihin sahabbai da suka biyo baya irin su Umar dan Khattab, irin su Usman dan Affan, ga watattun attajirai a cikin Madina, ga kuma ilimin hadisi. Ka karanta tarihin tabi'ai irin su Layth bin Sa'ad, ga watattun yan kasuwa, irin su Zuhri ne ko Shu'ba ne, wanda kullum baya karya kumallo sai da zuma da naman yan hila yake karya kumallo. A karya kumallo kuma a zo a yi ta haddasa ana karanto hadisin Annabi, ana karantar da al'ummar Annabi. Duk sai ka karanta haka haramta musu wannan la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum wa la tatadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Abinda ake nufi da zuhudu ya dan uwa shine ya kasance abin da Allah ya baka na ni'imar duniya ko na dukiya ko na kadara kar ya shagaltar da kai ga barin bautar Allah. Ga abin amma kamar babu shi, bai hana ka bautar Allah ba, bai hana ka ibada ba, bai hana ka karatun Qur'ani ba, bai hana ka salatin Annabi ba. To wannan shine zuhudu. Ba wai ka ce a'a shikenan ba ruwana da wannan abin shine kai zuhudu. Wannan ka haramta kanka abin da shari'a ba ta haramta maka ba, ƙetare iyaka kai. A karatun shekaran jiya kuma an yi magana menene zuhudu ko lokacin da muke tarihin Imam Nawawi sauransu. Ma'ana dai ya kamata kuma ka gane cewa lokacin da malami ke karantar da kai, ko ni ne ko ma kowane malami ne ke karantar da kai, kada ka ɗauki siffa ta mala'ika ka baiwa malami ka ce baya kuskure. Wannan sai ya zanto ka shiga cikin shi'anci kenan, su ne suke ɗaukar shugabanni ba su kuskure. Dama ka ɗauka cewa zan yi kuskure, ka ɗauka kowane malami ka je wurinsa zai yi kuskure, ko cikin maganganunsa ko cikin ayyukansa ko cikin mu'amalarsa, dole ka same shi da kuskure. Amma adalci za ka yi, kuskuren nan da yi ka kwatanta da alkhairin da yi, wanne ya fi wani rinjaye? Idan har yana da alkhairi mai yawa, wannan kuskuren yanzu sai ka manta da dukkan alkhairin, ka ɗauko sharri guda ɗaya da ya taɓa yi a rayuwa ka yi talla da shi a kansa. Ka yi adalci idan kai haka? Wa idhal habibu ata bi dhanbin wahidin ja'at mahasinuhu bi alfi shafi'i. Haka suka ce masoyi idan ya kawo laifi guda ɗaya, ayyukansa na kirki sai ga wajen dubu sun zo suna belinsa akan wannan laifin ɗaya. Lokacin da zaka sana sharrin wani malaminka ko wani dan uwanka musulmi, sharrin sa guda ɗaya, yi wa kanka adalci, ka tambaye kanka, shin yanzu baya da alkhairi gaba ɗaya a rayuwarsa? Kaga zaka iya kirge alkhairin sa, to sai ka kwatanta da wannan yawan alkhairin da wannan yawan sharrin, wanne yafi wani yawa, dan ka mu'amalanci dan wanka kan haka. Amma idan ka ce ka zara ido, abin da kake kallo daga wurina, abin da kake jira daga wajen wane ko daga wajen su wane, shine kar su yi kuskure. Wannan aiki ne same ka jajur, sai dai kai biza ka tafi sama ta ɗaya, a can mala'iku suke la ya sunan Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma a nan gidan duniya dai wallahi sai ka samu mai kuskure. To.
Sai ka wa ƴan uwanka musulmi adalci, ba wai sai malamai ba, ko ƴan uwanka, kai kanka ka tuna tukuna da kake ƙoƙarin ka gano laifin wane, yanzu kai menene laifinka a kowane yini? Amma karantarwa ta zama wajibi wajen karantarwa, baka attacking din mutum ɗaya, kana faɗin abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. Amma lokacin da ka fuskanci mutum ɗaya gadan gadan, wato ainihin kana fuskantar zatinsa kenan. To saboda haka dai wannan shine abin da ya kamata in nasihanci wancan dan uwa da shi, mu da shi gaba ɗaya. Allah shirye da mu tafarki mu da shi, Allah fahimtar da mu addini kyakkyawar fahimta. Wassalamu alaikum warahmatullah. Maharima takun a'badan nas, ka nisanci almaharima, dangogin abin da Allah ya haramta. Duk abin da aka ce Ubangiji ya haramta shi cikin Alkur'ani mai girma ko a nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, ka nisance shi. Nesantar wannan zai sa ka zanto a abadan nas, cikin bayi mafiya bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ke nuna cewa kasancewar ka zama abd lillahi subhanahu wa ta'ala yana nufin nesantar dangogin ababen da Allah ya haramta maka, shine zai taimaka ma ka zanto makusancin bawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, warda bima qasama Allah laka takun aghna nas. Ka yarda da duk abin da Allah ya yanka ya baka na arziki, ko min kadan dinsa. In har ka yarda da wannan abin, to za ka zanto kai ne mafi wadatan mutane. Wadata ba ana nufin a tarawa mutum dukiya ko kadara ko yana da wato ainihin asusu a banki kaza da banki kaza, wannan ba shine wadata ba. Yaso da dama za ka ga wanda ya mallaki wannan amma baya da wadatar zuci, baya da kwanciya hankali na zuci irin wanda kai kake da shi. Kullum a tsorace yake, a firgice yake, yana jin tsoron abin da ya sani, yana jin tsoron abin da ma bai sani ba, saboda Ubangiji bai ba shi wadatar zuciya ba. Amma idan Allah ya baka dan jarin ka ƙarami, ko kai ƙaramin ma'aikaci ne, ka yarda da abin da Allah ya baka a matsayin halal, baka kalli wanda yake saman ka ba, sai ka kalli wanda yake kasan ka, wanda bai kai wannan matsayin ka ba, sai ka ƙara ma Allah godiya da wannan, sai ka rinka jin kai mawadaci ne. Sannan ce wa ahsin ila jarika takun mu'mina, ka kyautatawa makocinka dan ka zanto mummuni. Wannan sai yake nuna mana kyautatawa makoci siffa ce mai girma daga cikin siffofin da ake buƙata mutum musulmi ya siffanta da su. Makocin nan naka, ko da ko ba musulmi ba ne ba, akwai buƙatar ka kyautata masa, kar ka ci amanarsa. Abu ya same shi na bakin ciki, ka je ka jajanta masa. Abu ya same shi na farin ciki, kamar an yi masa haihuwa, ya samu mukami, ka je ka nuna masa wato taya shi murna akan abin da ya same shi. Duk abin da ka ga zai masa barazana, ko zai wa iyalinsa barazana, ko zai wa dukiyarsa barazana, ka yi ƙoƙarin kare wannan ga makocinka. Wannan ɗaya ce daga cikin sufofin mummunai, kuma Ubangiji ya ambaci wannan a cikin Suratul Nisa'i a wata aya da ake kira ayatul huquqil ashara, wata aya da ta ƙunshi haƙƙi ɗaiɗai har guda 10. Ita ce wa abudullaha wa la tusriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakura. To wannan maganar cewa wal jari dhil qurba wal jari al junubi, nan ana magana ne akan makota. To kaga wato makoci yana da muhimmanci kenan, kyautata masa shi zai sa ka samu siffa ta imani, cikakkiyar siffa. Sannan kuma ya ce wa hibba linnas ma tuhibbu li nafsika takun muslima, ka so wa mutane duk abin da kake so wa kanka na alheri, wannan sai sa ka zanto musulmi na gari. Wato wannan ke nuna mana ashe musulmi na gari shine wanda yake so wa ƴan uwansa musulmai dukkan wani dangi na alkhairi da yake so wa kansa, duk da bambancin yarensu ko bambancin garinsu ko bambancin ƙasarsu ko bambancin launin fatarsu, matuƙar dai mutum musulmi ne, sai ka ji kana ƙaunar shi, kana so masa irin alherin da kake so ma kanka, kana guje masa irin dukkan sharrin da kake guje ma kanka. In ka samu wannan a cikin zuciyarka, to musulunci ya kan kama a zuciyarka kenan. Abu na ƙarshe sai annabi ce wala tuksir dhahika fa inna kasrata dhahiki tumitul qalb. Karkarinka yawaita dariya, saboda yawaita dariya yana kashe zuciya, ya sa zuciya ta zanto matacciya. Dama zukata guda uku ne, ko zuciya mai lafiya, ko zuciya mara lafiya, ko matacciyar zuciya. Zuciya mai lafiya ita ce zuciya ta mummuni, gangariyan mummuni. Zuciya ta mara lafiya, zuciya ta mummuni mai yawan aikata sabo, mummuni mai hasada, mummuni mai kyashi, mummuni mai girman kai, Mummuni mai jijji da kai, to gashi yana da siffar imani amma zuciyar tana fama da cutuka, tana fama da dangogin rashin lafiya da take son a warkar da ita. Sannan sai matacciyar zuciya, ita ce zuciyar mutum wanda yake ba musulmi ba. To wannan su ne Ubangiji ya tara su a cikin suratul Hajj, lokacin da Allah madaukake ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun Hakim liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lil ladzina fi qulubihim maradun. Kashin farko kenan. Wal qasiyatu qulubuhum, kashi na biyu kenan, zukatan da suka kekashe suka zanto matattun zukata. Sai can kuma ce wal ya'lamu allazina utul ilma annahu al-haqqu min rabbik fa annahu al-haqqu min rabbika fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum. Wato kashi na uku kenan, ma'ana zuciya ko ta zanto rayayya, ko ta zanto mara lafiya, ko ta zanto matacciya gaba ɗaya. To annabi ce wala tuksir ad-dhahika fa inna kasrata ad-dhahiki tumitul qalb. To sai malamai suke cewa ai ba za a iya hana dan adam dariya ba. Wannan hadisi baya hana dariya ne gaba ɗaya, amma yana hana yawaita ta. Mutum idan zai dariya yayi daidai buƙata, ya fara ya kammala. Kar mutum ya zanto kamar abin wasa din da ake so wa yara idan an je Makka, wawan Makka, kullun ya fashe da dariya, da abin da ya kamata a yi dariya da wanda bai kamata bai fashe da dariya. A ya kasance ya takaita ta, ya yi mata mizani. Wannan kenan. Sannan ba wai dariyar ake hanawa ba, sabubban da ke haifar da dariya. Domin galibin abin da ke haifar da dariya zaka samu ba abu ne da shari'a ta yi izini a kansa ba, ko shari'a ta yi izini amma an yi amfani da shi sama da kima, to shine zai ta haifar maka da dariya. Kamar kallon wasanni na kokowa, na dambe, na ƙwallon kafa, na ƙwallon kwando da sauran waɗansu al'amurra wanda yau duniya aka jarrabe ta da shi, wanda galibi suke shagaltar da mutum daga zikirin Allah, su shagaltar da shi daga tunawa da lahiransa, su shagaltar da shi daga tunawa da makomarsa. Irin wannan dangogin al'amura in mutum ya biye musu kullum sai ga cikin dariya yake da shantakewa da susucewa ba tare da ya amfana da komai a duniyarsa ba. A taƙaice wannan shine abin da ke cikin hadisin a gurguje. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Mu ba ya faɗa a kanka dan mustahabbi ne. Sati ɗaya ne baka samu ba sai ka tsaya na biyu, na uku, na biyu ka samu baka samu ba sai ka jira na uku. Sati na uku ya zo baka samu ba shikenan ya riga ya faɗo a kanka. Wadansu suka ce a'a, duk lokacin da ka samu ka iya yankawa, daga nan ko zuwa shekara 5 ne, daga nan har shekara 5 in ka samu to ka yanka. Wannan shine fatawar waɗansu malaman, dan su malamai sun yi saɓani tsakanin wanda suke ganin cewa aqiqa wajibi ne, kamar ragon suna wajibi ne, waɗansu suna ganin mustahabbi ne. Maganar take cewa in ka samu dama ka yi, in baka samu dama ba ya faɗi. Allah yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Sati uku ba? Eh. Abin da yake cewa hukuncin mutumin da yake cewa shi dai wato yana ganin ya samu kansa a cikin wani sabo, shi yana ganin koda ya tuwo ma Allah ba zai yafe masa ba, saboda ya ci haƙƙin mutane da yawa, don haka shi kawai a ƙyale shi, ya riga ya yankewa kansa hukunci. Wannan maganar kuma ta fi ma saban naka muni. Duk mutumin da ya wannan maganar to maganar ta fi saban muni. Yanzu ba ta saban ake ba, ta wannan maganar. Dan ka muna na zato ne ga Ubangijinka, ka ɗauka cewa in ka tuwo ba zai yafe maka ba. So ake kullum bawa ya kyautata zato game da Ubangijinsa, ya ɗauka cewa in ya tuba Allah zai yafe masa. Duk abin da kai matuƙar sunan shi sabo, ai bai kai shirka ba. Masu shirka sun tuba Allah ya yafe musu. To ballantana kai kuma da kake sabo kadai, idan ka tuba Ubangiji subhanahu wata'ala zai yafe maka. Idan ka tuba kuma sai ka yawaita sallolin farilla da nafila, ka yawaita azumin nafila da na farilla. Amfanin nafilfili kamar yadda annabi nuna cikin wani hadisi, sawa'un nafila ta sadaka ce, nafila ce ta azumi, ta sallah, amfanin su dan su cike gurbin da kai sakaci a da a rayuwarka. Wajiban da kai sakaci baka yi su ciki. Kuma waɗansu haƙoƙi na mutane da ake bin ka bashi kasa biya a gidan duniya, dan waɗannan nafilfilin su taimaka a biya bashin gobe kiyama ka samu shiga aljanna. Shi yasa sai ka yawaita su. To dan saboda haka dai duk irin yadda ka kai ga aikin sabo, kar ka ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji.
Allah ya ce ya badi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Shine Imamu Shaukani ke cewa mu'akkidat a cikin wannan ayar suna da yawa. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim. Farko Allah ba da labarin mutanen sun yi israfi, kuma aka ce annabi qul, ka ce ya ibadiyal ladzina asrafu, ya bayina waɗanda suka zurfafa wa kawunan su wajen ayyukan sabo, la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji. Cewa kar ku ɗebe ƙauna daga rahmar Ubangiji kadai ya isa, amma sai aka kawo muku labari inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wannan jumla da aka kawo da ake baku labarin Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya, Allah mai rahama ne mai jin kai ne, sai aka kawo jumla ismiya, wanda yake jumla ismiya tana da ƙarfin ma'ana sama da jumla fi'liya. Kuma jumla ismiya ɗin nan sai ta zanto mabdu'atun bi inna, wa hiya harfu nasbun wa tawkid a wurin malaman nahwu. Inna Allah, lalle lalle Allah ta'ala yaghfiru dhunuba. To shine Shaukani ke cewa az-zunub aka kawo alif da lam na ma'arifa li yufidul istighraq, dan ya nuna kowane irin dangin zunubi. Duk da haka ba ka tsaya ba, sai aka ƙara ƙarfafa jumlar aka ce mai jami'a, dan dai duk a ɗebe ma kowane irin kokonto, kar a baka da shakka ko min su kala zarrati. Innahu huwal ghafurur rahim. Da haka baya halatta ga bawa ya muna da zato ga Ubangiji cewa shi barnarsa ta yi yawa ko ya tuba ba za a yafe masa ba. Lalle ka sa rai da rahamar Ubangiji cewa in ka tuba Ubangiji zai yafe maka cikin dukkan irin barnar da kai. Da haka wannan mummunan tunani ne shaidan ke kawo maka. Daga lokacin da shaidan ya fara jefa ma wannan tunanin, kai maza kai isti'aza, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka kudurni niyya wajen yin tuba taubatan nasuha. Allah zai iya kankare maka zunubanka komin yawan su. Kai dai yanzu ka ci ribar kasancewarka musulmi, ka ci ribar kasancewarka ka yi imani da kalmar shahada ɗin nan da kyakkyawan tauhidi. Ayyukan zunubi suna da sauƙi, yanzu tuba kawai ake buƙata kai, shikenan Ubangiji na iya gafarta maka dukkan waɗannan ababen da suka gabata. In abin ya shafi haƙƙin mutane, ka samu daman biya, biya. In baka samu daman biya ba, yawaita sallar nafila, yawaita tasbihi, yawaita hailla, yawaita kabbara, Ubangiji zai taimaka maka ka shiga aljanna cikin ruwan sanyi. Abin da ake buƙata wajen bawa shine wato gaskiya tsakaninsa da ubangijinsa, ya gaskata mu'amalarsa tsakaninsa da ubangijinsa, shikenan magana ta riga ta kare. Kar ka kasance masu munan zato game da Ubangiji. Kullum bawa so ake zanto bainal khawfi war raja, yana jin tsoro yana sa rai. Kar ya zanto jin tsoro kadai, to wannan daga nan zaka samu alqunut, ɗaya bai ƙauna daga rahmar Ubangiji, irin yadda wannan mai tambayar yi. Kar ya zanto sa rai kadai, wannan kuma sai ya sa ka sakaci, al'amnu min makarillahi, sai ka ɗauka cewa ma ai kamar an shiga aljanna an gama. Sai dai ka ɗauki duka guda biyun, bainal khawfi war raja, wato kana jin tsoro kana sa rai, kana jin tsoro kana sa rai, kullum haka bayan Allah suke na gari. Idan ka samu kanka a halin cutar da kake tsammanin ba za ka tashi ba, to sai ka rinjayar da ɓangaren sa rai a bisa ga ɓangaren zato, a bisa ga ɓangaren tsoro. Idan kana cikin rashin lafiya kenan, kana ganin kamar ba za ka tashi ba. Khawfi kun misla ta'iri wa khaf min azabin warju min wus'i rahmati, fa mahdhu raja amnun wa mahdhu makhafin iyasun tawassat tanju min qubhi khislati. Haka ne ce wa bainar raja wal khawfi kun misla ta'ir, ka zanto tsakanin jin tsoro da sa rai kamar tsuntsu tsakanin fuka-fukansa guda biyu, fuffuken dama da fuffuken hagu, sai an samu tawazun, sai an samu balansin tsakanin su, sannan tsuntsu zai iya tashi. In ɗaya ya fi ɗaya nauyi, tsuntsu zai iya tashi? In ɗaya yana da lafiya da ɗaya kuma yana da gyambo ko miki ko kurji, tsuntsu zai iya tashi? Dole sai an samu tawazun. Wa bainar raja wal khawfi kun misla ta'ir wa khaf min azabin, ji tsoron azabar Ubangiji, Warju min wus'i rahmati, sarai daga yalwan rahmarsa. Fa mahadur raja amnun, tsantsar sarai to wannan ya zama amnun min makarillah. Allah ce afa aminu makarallah fala yamunu makarallahi illa alqawmul khasirun. Fa mahadur raja amnun wa mahadu makhafatin iyasun, tsabar tsoro kadai wanda ba sa rai shi kuma iyas ne, ɗaya bai ƙauna ne. La tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa alqawmul kafirun. Tawassat, so ake ka zama a tsakiya. Tanju min qubhi khislati, sai ka samu kuɓuta daga mummunar aqida, daga mummunar ɗabi'a. Saboda jin tsoro kadai muni ne, jin kuma sa rai kadai muni ne, amma tsaka tsakiya ka kuɓuta daga dukkan sauran. Kila tarafi qasd al-umuri zamimu. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Kar ko mu ce kawai za mu karanta musu karatun Qur'ani sai ta yi dan dago dago dan tsaki tsaki ba tare da ko mun koya musu sana'ar da za su samu dogaro da kai ba. Sai su haddace Qur'ani su zo suna rubutawa, suna shanyewa, suna kuma maganin farin jini, maganin wacece, ya kasance ba a samu mutane na gari ba. Dole ne ya kasance ga ilimin addini ga dogaro da kai. To sai sa wannan baka dama sai ka faɗi gaskiya duk yadda kake so. Dan abincinka bai rataye a hannun wani mutum guda ɗaya ba, ballantana ce zai fushi da kai ka rasa. Kana cikakken yanci na ka faɗi gaskiya duk inda ta zo. To dole sai an haɗa waɗannan guda biyu. Kuma ba ilimi kaɗai ba, tarbiyya shine ruhin al'amari. Abinda nake nufi haka, waɗansu za su ɗauki yaransu su kai makarantar boko ɗin kuma su kai su makarantar islamiyya, amma ba ruwan shi da yaran me suke yi. Ya sa direba an je an kai su makaranta, an ɗauko su an dawo da su gida, an kai su da yamma islamiyya sun dawo, ko sun je makarantar allo sun dawo, baya tambayar me ake karantowa a dukkan makarantun. Baya tsayawa kuma ya ga da kanshi salloli guda biyar ɗin nan a yini suna yi, tunda an ce ka umarce su da sallah tun suna yin shekara 7. Yanzu na kila sai a tambaye shi wannan yaron shekara nawa, ɗansa ne, bai san ko shekara nawa. Ni ban sani ba ko 8 ne ko 9 ne. To ta yi za ka fara umartar su da sallah dan Allah. Idan yanzu to wannan shine halinka. Idan da asuba ne ka je ka tashe su, suna da wayo, ku fara tafiya masallaci tare. Maza ne mata ne duk ya kasance akwai tarbiyyar da ka ba su. Aiki ne da kanka, idan an baka da amana ce aka baka, ba wai kawai zama zaka yi haka fa. Da aka baka mankudan kuɗi ai tsayawa kai ga sakatarori daga sama har ƙasa, wannan ya rubuta kaza, wannan ya rubuta kaza, a sa kwamfuta kaza, a yi menene, ka tabbatar kaza ya shiga account kaza a banki kaza, kaza ya shiga kaza, din kana kakkare kuɗin kasi mai salwanta. To yara kuma sai dai ka ba su tuwo, ka ba su riga, shikenan. A yau yanzu ka tsaya ma ka ba su tarbiyyan ya kuwa kare. A waje za su gabu da abokanai wanda yake ba na gari ba, za su buɗe talabijin su kalli program wanda yake faɗa da abin da kai kake son 'ya'yanka su rayu a kai. Za ka buɗe satellite a rinka nuna munanan al'amura na batsa, baƙi a environment ɗinka, baƙi a addininka, baƙi a al'adarka. Duk waɗannan abokanan faɗanka ne yau su suna so su tarbiyyanci 'ya'yanka akan wata hanya, kai kuma kana son wata hanya daban, kuma kana barci baka damu ba. To saboda haka ilimi kadai ba zai wadatar ba sai da tarbiyya. Tarbiyya kuma sai ka jawo yaranka a jika, sai kana addini tare da su. Zaka je makaranta, zaka je sauraron karatu, sauraron hadisi, sauraron Qur'ani. Matukar yaro ya kai shekara 10 zuwa wani abu zai iya fahimtar al'amura. Tun daga shekara 7 malaman da suke tafiya mazaunin ilimin hadisi da yara. Yaro ɗan shekara 7 sai a taho da shi ya zuwa zaunar da shi. Ko masallacin Annabi sai aka ce idan an zo sahu manya a gaba, sai kuma wa, sai yara, sai kuma wa, sai mata. Mu ko yanzu mazan ne kadai, ba yaran ba matan duk a masallaci. Mazan ma ba duka suka zo ba. In yaro zo ma sai daka masa tsawa ya fita waje. Da wasan da komai haka zai har zai zo ya fahimta wa. In yayi wasa ba wai bulala zaka kuka masa tsawa ba, sai ka kira shi ka ce kai masallaci ba a wasa, ga abin da ake, ga abin da ake, ga abin da ake. Gobe da ya ji wani yayi, in kana kallon sa sai zai kira wani ce kai jiya fa an ce masallaci ba a wasa, ka ba shi darasi. Saboda shi gurgurdan hankalin sa yana ganin ba laifi ba, kai ne zaka koya masa wannan. Amma Ali annabi yana zuwa masallaci da su Hassan da Husaini suna yara kanana.
Annabi ya je masallaci da Zainab tana yarinya karama, ya ɗauke ta yi sallah da ita fa. Idan ya ce Allahu akbar sai ya riƙe ta aka faɗa haka. Idan ya zo ruku'i sai ya aje ta, a yi ruku'i a yi sujada. In ya dago zai tafi raka'a ta biyu sai sake ɗaukan kayan sai sungume ta.